Ɗaliban ilimi, zan cike da ku. Kun ga matsalar nan ta wuce jin kaset da cin mahadarori. Wallahi ku tsaya ku yi karatu. Akwai shubuhohi da suke yaɗawa, suna yaɗa shubuhohi, duk da in kana da hadisi ba wani matsala ba ne. To ku tsaya ku yi karatu, ku ringa zuwa majalis, malamai su buɗe majalis a sa karatu tun daga farko a yi a sauke, madadin wa'azozi da mahazara da bayyana a gidan talabijin. Wannan din gaskiya ba wani burge ne ke sosai ba, shi yasa ni ban cika ma shiga irin wannan abubuwan ba. Ni na fi gane zuwan sa littafi daga bango zuwa bango mu sauke da ɗalibai ko a to ni na fi fahimtar wannan ma gaskiya. Ni ko aji ka ban ma kamar ma ban iya shi ba nake gani wa'azi, amma na fi fahimta cewa to ina aka tashi ta ce babu kaza, to a ci gaba da wannan karatu din, saboda tarbiyyar da Malam Albani mana kenan, ana wa'azi amma mai da hankali kan karatu. To da muke ga yan ɗalibai da malamai shine mai da hankali kan karatu. Allah ya sa albarka. Mata da suka zo, Allah mai da ku gida lafiya. Maza, Allah mai da ku gida lafiya. Duk mai buƙata cikin mu, Allah ya biya mana bukatun mu. Duk mai matsala cikin mu, Allah ya kai mana maganin matsalolin mu. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya zauna mai ita lafiya. Allah mana maganin sharrori. Allah da kan musulmi akan abin da ke daidai. Allah ka taimaki Malam Idris akan makiyansa. Allah ka taimake shi akan mahasadansa. Allah ka sa mai mafita kamar da ka sa wa ire-irensa suka gabace shi mafita a cikin rayuwa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.